Facebook ya je ya rubuta abin da ya ga dama, wancan ya rubuta abin da ya ga dama, a yi ta yaɗa waɗansu abubuwa da ba daidai ba. Annabi ya ce kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Akwai abin da ko ka gani ka gani, amma bai kamata a ji a bakinka ba. Ko kai ka gani, ba a bakin kai kamata a ji ba. Abu na ƙarshe shine mu dogara ga Allah. Kowa Ubangiji ya rubuta mishi ajalinsa. Baka da wata dabara da zaka iya kauce ma ajalinka. Kowa Allah ya rubuta mishi ajalinsa. Mutuwa wajibi ne akan dukkan ɗan adam, ba wadda zai iya kauce wa mutuwa. Kuma zaka mutu ne akan sababin abinda Ubangiji ya kaddara shine sababinka. Babu tsumi, babu dabara. Ka yi riko da sabubba na kauce mafaɗawa cikin wata musifa, addini. Ka kuma yi imani cewa duk abin da Ubangiji ya rubuta akan ka ba za ka iya kauce mishi. Saboda ka mumini yana cike da yaƙini a zuciyarsa, yana cike da natsuwa a zuciyarsa, da gamsuwa da hukuncin da Allah ya mishi, da gamsuwa da hukuncin da Allah ya mishi. Yana cike da yaƙini da gaskata Allah. Ya san duk abin da Allah ya hukunta a kan shi ba zai iya tashi ba, ba wadda ya isa ya ɗaga. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a. Matsafa da Allah ya zo yake magana akan sharrin su, sai ya ce wa ma yudarruna bihi min ahadin illa bi iznillah. Allah ce duk sharrin matsafa ba za su cutar da kowa ba sai da izinin Allah. So idan cutar ma shirya ta aka yi, shirya tan aka yi, ba za ta cutar da kowa ba sai da izinin Allah. Mu koma zuwa ga Allah, mu yi riko da sabubba na kare kanmu wadda bai saba ma shari'a ba, mu kuma dogara ga Allah. Inda abun ya afku, kar mu shiga wajen. Idan ya afku a inda muke, Allah ya tsare mu, kar mu fita daga wajen, inji annabin rahama.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mu saurari malamanmu, me ta su ce akai, abinda suka haska mana mu tsaya akan hasken. Mu saurari hukuma, tsarin da suka bayar, mu yi haƙuri da tsarin. Jama'a, muna fahimta? Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musifa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musifa. Waɗanda ta shafe su, Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya ɗaukaka, Allah ka ɗaga musu.
Amin, amin, amin ya Allah.
Mu da bata iso mu ba, Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu.
Amin, amin, amin ya Allah.
A ci gaba da addu'a da komawa zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah ya amintar da mu, ya amintar da dukkan musulmin da yake bayan ƙasa, ya amintar da duk ƙasashen musulmin da suke bayan ƙasa. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairin duniya da lahira. Jama'a, sai mu kwana nan, sai wani sati insha Allah.